Kaga yarinyar nan fa ta baba gidan nan, ta kwashe kayanta daidai da gyalanta babu a cikin gidan nan, ta gudu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Haka bala'iki. Tun ina ƙarami idan fa ya fusgi abu zai doka wani ma fa sai fa na tsawata masa. Haka yake tun da ƙuruci.
Tun da ta kwashe kayanta daga gaban mahaifiyata ta shiga yawon duniya, wai sai ta bi yan fim. Zabri, ki bari na kashe ta!
Dan Allah ka yi haƙuri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da gaske yake shi mai gidana ya ce wallahi zai illata ta. Idansa idanta sai ya kashe ta.
Insha Allah babu abin da zai faru tunda magana ta zo gaba.
A sanadin fim na ga abun koyi.
Haka Mansur ya dinga kawo mutane daban-daban wurina. Wani lokacin ya ɗauke ni mu je wurinsu.
Ki shiru, wannan kukan bai da amfani.
Dole in yi kuka ko da ruwan idona za su kafe.
Wallahi na gaya miki, duk wanda yake hannu a keta miki haddi, wallahi ba zai ci polis ba.
Gurin ka nan.
Ina kuma ina.
Bismillah, ga gurin zama nan, ki je ki zauna.
Ba zama ba ne ya kawo ni.
Kin gama karantawa?
Na gama, amma ba zan yi ba.
Ban gane ba za ki yi.
Saboda na daina kai.
Kin daina?
Ina zuwa?
Wallahi malam, ni ma ban san inda zan je ba.
Baki san inda zaki je ba kuma?
Wallahi malam, ni ma ban san inda zan je ba, amma dan Allah ka taimaka ka tafi da ni duk inda zaka je.
Eh, wallahi sabuwar ya kika yi. Bari sai dai wannan ɗin ta sha bamban da sauran 'ya'yan naki.
Wannan shine abin da nake ganin ya kamata ka yi. Shine kuma babban abin da ya dace. Amma fa shawara ce na baka.
Kai, darakta. A gaskiya ba zan iya cire Khalisat a raina ba.
To eh mana. To ni fa a gani na fa daga lokacin nan zuwa yanzu ya kamata a ce an shafe zaman makokinta.
Ni kaina abun nan yana bani mamaki. Anya kuwa Jamila kin sa mata wannan abun?
Dan Allah dan Annabi, ko me za a yi a yi, malam zan biya ko nawa ne.
Akwai aiki ja a gaban ki.
Shiga uku malam.
A sanadin fim na ga abun koyi. A sanadin fim ne na samu ruwan sanyi.